Masu kallon mu, barka mu sake taruwa da ni Abdulkarim Fafalaji a cikin shirinmu na Tauraron Mako, inda a yau muke tare da Alamin Buhari. Alamin, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so mu ji, Alamin, me ya ja hankalinka ka shigo cikin wannan masana'anta ta fim?
To, alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni Al'amin Buhari, da farko dai ni mutumin garin Jos ne, Plateau State. A nan aka haife ni, a nan na tashi, nake harkoki na cikin yardar Allah har zuwa lokacin da Allah ya azurta ni da shiga harkar shirya fina-finan Hausa. Kamar yadda ka tambaye ni menene ya ja hankali na na yi sha'awar shigowa a Kannywood don shirya fina-finan Hausa. To, alal hakika ni dai abin da na ɗauka abu ɗaya ne. Abin nan kuwa shine na fahimci wannan masana'antar shirya fina-finan Hausa wa'azantarwa take yi, kuma wa'azi ne ga mutumin da zai dinga kallon shirin fina-finan Hausa ta fannin basira da kuma ilimi. Mutukar mutum mai kallo zai sa basirarsa da iliminsa da fahimtarsa, zai fahimci cewa fa saƙon da ake ƙoƙarin aikawa wa'azi ne a gare shi, kuma ga shi mai yin wasan, ga shi mai yin fina-finan da kuma shi mai kallon. So a lokacin da na yi sha'awar shigowa wannan masana'anta, da na kalli abin da idan basira, sai na ga wannan wa'azantarwa ne. Dalili ko shine zaka ga mutum biyu a cikin fim, ma'ana karakta biyu, akwai ta mutumin kirki, akwai ta mutumin banza. Sannan mutumin kirkin nan idan ya dawwama da aikata abubuwan alkhairi da abubuwan kirki, zaka ga sakamakonsa ya yi kyau. Shi ko nan na biyun, za ka ga karaktan da aka bashi tana iya yiwa karakta ne na mutanen banza, yana ta aikata ayyuka na alfasha, daga ƙarshe za ka ga ƙarshensa. Dama ita kuma duniya an gina ta ne farko zuwa ƙarshe. So ni abu da na ɗauka shine wa'azantarwa ne ga dukkan mutumin da yake aikata aikin alkhairi, to ya ci gaba domin sakamakon sanana. Ga dukkan mutumin da yake aikata akasin haka, to ya daina domin ƙarshen babu kyau. So da wannan dalili yasa na rungumi harkar shirya fina-finan Hausa gadan-gadan, ba don kuma ko saboda niyya ta guda ɗaya. Niyyar nan ta kuwa shine ni ma so nake in samu ladan wa'azantarwa.
So to ta yaya aka yi aka shigo cikin wannan harka?
To, yanayin yadda na shigo cikin wannan harka labari ne mai tsawo.
A taƙaice.
To, a taƙaice ni ma'abocin kallon fina-finan Indiya ne. To, ana nan wata rana sai a nan cikin garin Jos za a nuna fim ɗin Hausa a Kwararrafa Sinima. Sai na ga a Hausa dai da na sani mutanenmu, sai na ga su Ali Nuhu, su Sha'ibu Lawan a wani fim Nazari da Alhaji Yusuf Khalid ya shirya. Sai na je na kalla, sai abin ya burge ni, ya bani sha'awa.
Su da kake tsammanin abin, ashe sun fi haka.
Yawwa, ana ƙoƙari, matuƙar ƙoƙari, kuma matuƙar za mu rungumi namu, to kaga ba fa'ida mu je mu rungumi fina-finan Turai wanda za su dinga shigo da baɗala ma, wani abu ma bai kamata ka kawo gidanka ba. Ka fahimce ni? To amma al'adar Hausa dole za ka kwaikwayo su abubuwa wadda ka san su, kana jin labarin su, amma ba su zo kusa da kai ba. A fim za ka tsinta wasu abubuwan a kalamai ma irin na Hausa da kuma al'adu irin na Hausa. A irin matasanmu da suke tasowa yanzu ga ko ni yanzu akwai wasu abubuwa a Hausance ban san su ba, amma a dalilin Hausa fim wasu na san su, wasu kuma ina kan hanyar sanin su. To wannan dalili ya ja ra'ayina, na samu Alhaji Yusuf Khalid da ce jiya na je na ga fim ɗinka Nazari a Kwararrafa Sinima, fim ɗin ya mai kyau, ni ma ina ji a jikina in har Allah zai sa wata ran zaka sake yin fim, don Allah ka taimaka ka saka, domin ina ji a jikina ni ma zan iya ba da gudunmawar da wayannan jarumai su ma suke bayarwa. Ya min alkawarin Allah yadda wata rana in zai yi zai neme ni. Ina zuwa muna gaisa da shi lokaci lokaci. Ni da kafin shigo harkar shirya fina-finan Hausa, ni sana'a ta tuƙin mota ne. Ne driver ne, ina ɗaukan fasinja daga Jos zuwa gari gari dai, su Kano, Kaduna, duk a dalilin tuƙin mota na shige su Yola, su duk dai. So alhamdulillah, ina cikin haka sai wata rana aka ce min ga shata za a ɗauke ni saboda 'yan shirya fina-finan Hausa sun zo suna buƙatar mota. Mota ta idan har na yadda zan, sai na ga to abu da nake so matso kusa da su ne.
To wata dama kuma ta samu, kawai sai na tafi. Ban damu da zan haɗa balance ɗin mai gida ko a ni kawai in ganni kusa, in je in ganni kusa da masu shirya fina-finan Hausa.
Nawa za ka kawai dai burin ka dai ka kusa ka sa su a motarka.
Na je na fara ɗaukan su, sai Allah ya haɗa ni da wani ana ce da shi.
Lokacin su waye?
Lokacin akwai Salisu Ma'azu, lokacin shi ma yana ja a Jarumi, akwai Abbas Sadiq wadda a lokacin ma shi costume yake yi, da dai sauransu dai wadda ba zan iya tunawa tun da abin ya ɗauki shekaru da yawa. To alal hakika sai Allah ya haɗa jini na da Salisu Ma'azu, wadda yana zaune, mutumin Jos ne amma yana zaune a Kano a nan Tal'udu.
Na.
A haka a haka na gaya mishi damuwa ta, muka fara sabawa. Lokacin ma babu waya, sai dai ka tafi Nitel ka je ka siya kati, ka zurma, ka daddana lambobi, ka kira mutum ku yi magana. In za ka sake magana sai ka shiga mota ko kawo mashin ka je Nitel sannan ka kira. To a haka nake ta ƙoƙarin dai making move tsakanina da yawana ta bibiya, har Allah ya kai mu ga Salisu Ma'azu ya alƙawarin zai sani a fim idan ya zo Jos, don yana da niyyar zuwa Jos ya shooting fim.
A wannan kana ta bibiya.
To alal hakika lokacin da suka sa lokacin da za su yi fim din, tunaninsa tun da ni a Jos nake ba inda zan je kuma babu waya, sai aka taso kawai an san gidanmu za a zo a neme ni.
Eh, ba buƙata a sanar da eh
Ni ko sai na samu labarin ana bikin Fati Muhammad lokacin aurenta da Sani Mai Iska.
A daidai lokacin da Sani Mai Iska.
Sai daga to ai ni ma dama kuma ni fans din Fati Muhammad ne, saboda dan na je bikinta ban haɗu ba.
Kana neman
Sai na kama hanya na tafi Kaduna, ana bikin a stadium. Ina ta dudduba ko zan ga Salisu Ma'azu, sai ban gan shi ba. Ashe su kuma suna Jos suna jira na.
Ana neman ka. Na.
Cikin hikimar Allah dai aka yi bikin aka tashi, ban kwana a garin ba dai na biyo dare na shigo garin Jos. Da asuba na koma gida sai aka ce min ai wasu sun zo, wasu za su yi shirin fim, sun ce kana da ra'ayi za su saka ka. Na ce suna ina? Aka gaya min hotel ɗin suke, Plateau Hotel.
Na.
Na hau mashin, ko gidan ma ban shiga ba, sai Plateau Hotel. Na zuwa suka ce min ga role ɗin da zan yi, na fito a mijin Maryam Mashama. A cikin fim ɗin akwai su Sha'ibu Lawan Kumurci, akwai Balaraba Muhammad Margayya, Allah ya ji kanta, da dai su Tijani, abin nan ba Tijani Asasi ba, Sinana.
Sinana, ok, Ibrahim Sinana.
To aka zo dai aka fara jarraba ni dai, alhamdulillahi.
Amma a lokacin ya kaji da za ka fara a karo na farko, baka ji wani ɗar tsoro ga ka ga?
Wato alal hakika duk abin da ya faru da ni a wannan set ɗin zan iya tunawa. Wallahi ban ji wani shakka ko kunya ko kuma ganda na kasancewar abin da za a sa ni zan kasa ba. Ban ji wannan ba.
Amma a lokacin akwai surka fa kyamara, baka ji ba ta maka kwarjini ba?
Wallahi ba zan ce ta mun kwarjini ba, ba zan ce kuma ba ta mun ba. Ni dai abin da na sani shi ni buri na in ga na fara.
Kuma lafiya lau ka ba da abin da ake so, ba a samu retake da yawa ba.
Lafiya lau, alhamdulillah. Ni daraktan da mabiyan da 'yan kallo kowa yana mamakin wannan shine fim ɗinsa na farko.
Kowa ya yaba.
Aka dinga mamakin yadda nake yin abin daidai yadda ake so. Ka fahimce ni? To alhamdulillah ne abin successfully na gama. Kuma suka ɗauki haƙƙina a fim ɗina na farko, an ɗauki haƙƙina aka bani. Da aka bani na tsaya na gode wa Allah, yau na kama wata sana'a banda sana'ar mota.
Gashi har lafiya lau ka samu
Lafiya lau na yi na gama, mun wanye da su lafiya, kuma sun ɗau kuɗi sun bani, kuma na ji daɗin abin da suka bani kuma abin da nake so.
kuma abin da kake so.
To ana nan ana nan, Allah da ikonsa, ina tuƙin mota ina ɗaukan fasinja, sai na ji wani karan mota da direba, idan muka yi kiliya da su sai sun ce min kashe kanka. Muka sake yin kiliya, kashe kanka. Sai ce to ɗazu an ce kashe kanka, yau an ce kashe kanka, wai wannan da wa suke?
Me kenan to kashe kanka?
Kuma sai mun yi kiliya da wani. Sai ban damu ba dai. Sai na fara tunanin to ko fim ɗin nan da muka yi akwai wani sin da Sani Ma'azu yake cewa kashe kanka, da yake na dan musu laifi a fim din, kuma ka'idar su don da ya laifi ko a kashe shi ko ya kashe kansa.
Eh,
Sun da fim ne irin na Underworld.
ok, mafias.
Eh, shikenan sai na tuna, sai na kira Salisu Ma'azu na ce fim ɗin nan an fara talla ne, ya ce min an fara talla, sunan fim din Fargaba.
Na.
Aka ce an fara talla, na yi ta yawon neman da za a ga tallan nan, har Allah ya sa na siya fim din da akwai tallan a ciki, na kalla kuma abin ya mun daɗi, na ci gaba da gode wa Allah, an bani dama alhamdulillah gaskiya.
An baka dama sosai a tallan ma akwai ka an gane ka.
To ana nan ana nan, Allah da ikonsa, wayannan za su yi fim in je kallo a saka ni sun ɗaya sun biyu, wannan za su yi fim ko ba gaice ni ba na kan je dan ina son abin.
Ina son abin.
Yau kuma gashi har ta kai ga ina kwance a ɗaki na za a buga min waya a nemi date ina kuma a yi ciniki da ni, in faɗi abin da nake za a biya ni, su amince in amince, su bani, su turo min kuɗi na account, in ɗauki mota in tafi in je in yi sana'ar in dawo. To kaga ba abin da ya cancanta ni a gare ni sai dai in gode wa Allah. Sana'ar fim ta min riga, ta min wando, ta min sutura daidai gwargwado, kuma tana kai insha Allah.
Alhamdulillah. So a sanda ka shigo fim, kafin ka shigo kai, kana da wani jarumi wanda yake burge ka kake so A ce wannan shine jarumin da ya fi kowa iya acting a harkar fina-finan Hausa a wancan lokacin.
A wannan lokaci, tsakani da Allah, jarumin da ni ya fi kwanta min a rai, ko a wannan lokacin da ni na shigo, ko in ce kafin in shigo, wallahi a dukkansu dai, tsakani da Allah, jarumin da ya fi burge ni a maza dai, bari dai in fara cewa dai a mata dai Fati Muhammad ce.
Eh, dama tun da haka yi ta ka je.
Yawwa, magana ta Gaskiya.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya kuma, Fati Muhammad har kwanan gobe in za ta yi acting ni sai ta burge ni. So kaga wannan ya zama min natural.
Natural, eh.
Because lokacin da na fara kallon fina-finai da irin fina-finai da nake kalla, mafi yawanci a lokacin kusan duk ita ce za ga mafi yawancin fina-finai ta yi yawa.
Ita ce ta yi, kuma bada abin da ake so.
So har kwanan gobe in za ga Fati Muhammad a screen, ni za ta burge ni tsakani da Allah.
Za ka tsaya.
So a wani lokacin da yake ni mutum ne wadda ina son action movies, ina son ga jarumi on action.
Action,
To magana ta gaskiya, Sha'ibu Lawan Kumurci shine jarumi na a wannan zamani, tsakani da Allah. Sha'ibu Kumurci jarumi na ne, har Allah ya zo ya haɗa da shi muka zama aminan juna, wadda a wannan magana da nake gaya maka, a industry a maza, amini dai wadda zan kira shi amini, Sha'ibu Lawan Kumurci ne.
Sa idan muka kalli azan convenient kamfanin da ka fi jin daɗin ka shiga cikinsa ka yi aiki, a ce wannan kamfanin, wannan production ɗin su ne kamfanin da na fi jin daɗin da yi aiki da su.
To alhamdulillah, magana ta gaskiya, kamfani da na fi jin daɗin yi aiki da su kamfani ne wadda idan na ce maka guda ɗaya ne na yi ƙarya, sai dai in yi jam'u in faɗi dalili na kuma. Abin da ya sa ce zan yi jam'u in faɗi dalili na, duk kamfanin da za su kira ni aiki, mutukar za su biya ni haƙƙina kuma su kula da haƙƙina su kuma kyautata mun, to tsakanin da Allah su nake jin daɗin aikin su. Saboda haka ya rage ga 'yan kallo ko kuma su producers ɗin da directors, sai su ga cewa in mun kira Al'amin Buhari muna kyautata masa, to muna ɗaya daga cikin wanda yake so. In kuma kun san ba ku kyautata mun, kuma zan zo in muku aiki.
Amma kuma wannan kamfanin da suka yi maka aikin da ban manyan ayyuka haka?
Wato ban taba ɗaukan Ban taba ɗaukan wani fim ni a career ta in ɗauke shi ƙarami ba, saboda mace ce da ciki da sabon actor da actor da ya saba ana yi da shi yau da gobe.
Kamar guda uku.
Bari in gaya maka wata magana, Ali Nuhu shine sarki a Kannywood. Har kwanan gobe Ali Nuhu ya kai wani matsayi da za a kira shi jarumi, amma har kwanan gobe Ali Nuhu idan an kawo masa fim yana karɓa ne saboda me? Ya san fina-finan baya sun masa rana. So yanzu a wannan zamanin kuma wani fim ne zai masa rana? Ka fahimci ni? To idan ka a tambayar da kamun wannan misali na baka, a tambayar da kamun wani fim ne, kowane kamfani ne suke min babban fim, ni ban taba ɗaukan wani fim ƙaramin fim ba. Abin da ya sa ko ce ban taba ɗaukan wani fim ƙarami ba, saboda na farko duk wanda ya gayyace ni sana'arsa ni mai gidana ne, ko babba ko yaro. Dalili saboda zai biya ni haƙƙina. A cikin haƙƙina da zai biya ni, a cikinsa zan ci, zan sha, ina da iyali zan ciyar da su. Ka fahimce ni? Zo da haka tana iya yiwuwa wani ya kira ka ya baka kuɗi mai yawa, wani kuma zai kira ka ya baka kuɗi kaɗan, wani zai kira ka ne ya ce nawa ne haƙƙinka, wani kuma zai kira ka ya ce bisa alfarma kuɗi kaza na ajiye maka. Kai kuma ganin damanka sai ka yi, tunda sana'a ka ɗauka kuma biyan ka za a yi kuma ka amince ne ka je ka yi. To ni a guri na kowane fim ka gani a ciki, ko da scene ɗaya ne, ni babban fim ne a gurina, saboda scene ɗaya nan ni abin alfahari ne a gare ni. Kuma idan ka bani zan yi iya ƙoƙari na in ga cewa na ba wannan scene ɗayan haƙƙinsa, saboda yan kallo in sun kalla sai Al'amin Buhari yana burge mu kuma yana ƙoƙari, ya ma fito a scene ɗaya kenan, ina ma kuma a ce yana da sanasai sun kai 10 ko fiye. Bari in baka wani misali kafin ka wuce. Akwai Ahalul Kitabi na Adam Zango. Lokacin da aka bani script din Ahalul Kitabi, script din ƙatoto ne a wannan zamanin, na karance shi don bana gandan karatun script, na karance shi tsaf, sai na fito bayan na gama karancewa na san yadda labari yake, sai na fito da sinasai na rubuta su a page, duk page da number scene din sai rubuta, sai da na samu scene 19. Ba zan taɓa mantawa da wannan ba, sinasai na 19. Aka sa ɗin fim ɗin za a yi shi, misali yau za a fara, sai aka ce kowa ya zo jiya. Da aka tashi na shirya zan zo, sai aka ce kai Al'amin bari sai nan da kwana 3 sai ka shigo, muna da aiki da kwana 3 kenan. Da kwana 3 ta karato sai aka sake buga mun aka ce Al'amin ƙara mana kwana 2 dan ba mu gama abin da muke yi ba. Da kwana 2 da aka ce kai Al'amin ƙara mana kwana 2, sai na ce kai Zango Wai ko kun cire na fim ɗin nan ne in sani, saboda ni ina son in zo. Sai abin ya bashi dariya, sai to ka zo. Na ce kwa banna a gida, ni ma in zo in ga abin da ake yi, saboda ni ma idan an zo gefe na in san me zan yi.
Competition an haɗa manyan jarumai.
Shikenan. Sai na zo, ya bani dama na zo, Adam Zango. Da na zo na kalli yanayin yadda tsarin aikin su yake, na ga jaruman da suke, na ga daraktocin yadda suke ƙoƙarin ba wa kowane scene haƙƙinsa. Sai ce da yardar Allah ko sai na zama ɗaya daga cikin waɗanda ake so a fim ɗin nan. Kenan sai na koma ɗaki na je na ci gaba da Yawwa, sai na ci gaba da karanta labarin, na kuma ci gaba da fito da sinasai na, ina ƙoƙarin karanta su, ina rehearsaling ɗinsu, saboda idan an zo filin daga in ba da abin da ya kamata.
Yadda kuma labarin a biliyan ka zo.
Wallahi tallahi ina gaya maka, wallahi tallahi daga lokacin da aka yi Ahlul Kitabu zuwa yau ina kyautata zaton ya kai shekara 5, 6, 7.
2011.
To har yanzu Ahlul Kitabi ina alfahari da shi, sakamakon idan aka ce a cewa Al'amin ya shirya za a yi scene ɗinsa, da aktocin da crews ɗin, ma'aikata ɗin, billahi lazi kowa zai ce bari mu je mu ga mai Al'amin Buhari zai yi. Kuma idan na yin da daraktan da producer da kowa zai zo ya rungume ne, riƙe ya ce kai, aikin kai na miki wannan abun. Sun encouraging ina tsakani da Allah. Sai aka zo sai aka ƙara mu, aka dan aka yi me ake, aka ƙara mun scene kamar guda biyu. Lokacin da aka sake fim ɗin, da na zo na kalli fim ɗin, sai na ga wallahi wallahi an ce ban kai jahilci, ni na yadda ni jahili ne, na yadda zan yi kaina. Wallahi wannan fim da na yi sinasai sun kai 30, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Adam Zango ba, kowa ya abin, billahi lazi ba zai gano ba.
Sai ya zama ɗan rakiya.
Ka ji na maka rantsuwa.
Sai an baka izza da ƙarfi da mutunta.
Saboda an bani Na dafa ka da alheri.
Godiya.
Mu je tambaya ta gaba.
So akwai daraktoci a cikin masana'antar fim wanda ka yi shura wajen shiga aiki da wannan daraktocin, saboda kana iya hawa wancan irin karata na azalumin uba ko azalumin miji ko kuma miji na gari ko kuma kawu ko yaya. Wani darakta ne ka fi samun kwanciyar hankali wajen baka umarni a aiki?
To alhamdulillahi, duka daraktocin da na yi aiki da su kowa yana ƙoƙari, amma wani daraktan tsakani da Allah tun da ya tsuma ma ba su zama daidai ba, wani daraktan ya fi wani. Amma magana ta gaskiya shine akwai fina-finai kamar guda uku wadda aka yi mun su a jere, kuma daraktan ɗaya ne, kuma zan faɗi sunan shi saboda an ce ka yabi gwani, ko da yake Hausa aka ce wai yabon gwani ya zama dole. Abin da yasa zan yabe shi saboda a jere a jere ya mun fim guda uku ko guda huɗu kuma a jere, shi yasa ba zan manta ba. Ba kowa ba ne, Malam Aminu Saira. Kaga akwai wani fim ɗinsa Lamiraj, akwai Makahon Gida, akwai Fari da Baki, akwai kuma Al'amari na kamfanin UK. Wallahi Allah, wa'annan fina-finai ni har yanzu ba na rabuwa da su, ina samun lokaci in kalle su. Lamiraj, lokacin da za a yi Lamiraj, an tafi Gombe suna shooting wani fim, daga sun gama za su dora da Lamiraj. Amma babban tashin hankalinsu, wane ne zai zo ya musu role ɗin doctor? Kaga har sun tafi set fa, duk wannan gida a zaune, wane zai zo musu role ɗin doctor? Ban ce fa babu wanda zai iya yi ba, amma wane ne hankalinsu zai fi kwanciya da shi a wannan lokacin, tunda abu ne na lokaci. Sai ga wayar Ali Gumzak, dama abokina ne. Ina ganin shi ne na ɗauka dai gaisuwa ce ta zumunci. Sai ya ce min, kana da wani aiki nan kusa? Sai na ce a ina gida daga nan har zan iya kaiwa sati ko kwana 10 ina gida, ban da wani aiki a ƙasa. Sai ya ce gobe ka shiga mota ka zo Gombe, akwai aiki. Wallahi shi marubucin Yakubu M Kumo, shi damuwarsa duk role ɗin, character role ɗin na fim ɗin, yawwa, amma doctor dan Allah a nemi wanda aka san zai ba wa role ɗin haƙƙinsa. Sai aka zaɓe ni. Ina zuwa sai aka ce wa Al'amin Buhari, ga script, ga hotel, ga ɗakin ka nan, ka je ka zauna. Ba za mu yi aiki da kai ba sai daga nan zuwa kwana 3, ran na huɗu. Abinda muke buƙata, ka karanta script ɗin, ka kuma mastering ɗin sinasinan ka yadda za ka ba mu the best. Na ce an gama. Na je na karanta labari, Na ga labari ne mai ma'ana, labari ne mai kyau, labari ne wanda ya zo da saƙo mai kyau.
Sabon salo kuma.
Yawwa, na je na karanta labari, shi ma sai na ciro suna sanye na, sai na dinga bibiyar su, na dinga bibiyar su.
So dama kai haka kake, in aka baka script sai ka fidda.
Ni haka nake, sai na karanta shi duka, na san yadda labarin yake, sai kuma in yana da girma da yawa sai kuma ciro suna sai na kowanne sai in dinga karanta shi page by page, scene by scene, in tabbatar ya zauna a kaina, kuma in san da wa zan kara, in san kuma ta ina zan bullo masa.
Eh, saboda ta yaya ka ɓullo masa, gaskiya ne.
Sai na ga cewa ai Ali Nuhu ne yake da mata kuma ba su samu ciki ba saboda sun yi wasa da mahaifar tun kafin da ya lokaci ya ja.
Tun kafin. Eh.
Sannan kuma ana neman taimakon doctor.
Na.
Wato Alhaji, akwai wani scene ba zan taɓa manta da wannan scene ɗin ba, scene 24. Har yanzu ba zan manta da wannan scene ɗin ba.
Kusan shekara 3 ko 4.
Yawwa, scene 24 ɗin nan shine ake da buƙatar likitan ya zo ya yi bayani. Sannan kuma akwai yare irin na likitoci.
Akwai kalamai na turanci na mahaifa na ana magana akan goyon ciki.
Yawwa,
An ciro ciki daga cikin Nafisa an saka Rahama Hassan.
yawwa, ashe ka kalli fim ɗin.
Na.
So alal haƙiƙa da na karanta shi, na zauna na haddace shi, na zauna na yi rehearsalin ne kaɗai. Na kira abokina na bashi script ɗin, na yi rehearsalin tare da shi, ya ce na ba da shi perfect, sai ina jiran Allah ya kai mu ranar da za a aiki. Yakubu M kuma kullum sai ya zo set ɗin, tunaninsa wannan set ɗin a yi shi a gabansa.
Shirya shi a gabansa.
Da Allah ya tashi nuna masa ko kana nan ko baka nan, abin da Allah ya nufa za a yi fa shi za a yi.
Za a eh.
Ran da za a yi, wallahi sai Allah ya ɗauke shi ya kai shi wani guri. Bai dawo ba sai da daddare. Wallahi summa tallahi da aka yi ɗauki wannan scene ɗin first take aka ɗauke shi tiryan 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 sai da na dire.
Lahiya limi.
Ana yin cutting, Ali Nuhu ya zo ya kama hannuna ya ce min, "Al'amin, gaskiya ka yi ƙoƙari, ka burge ni, kuma na ji daɗin yin wannan aikin tare da kai."
Ali Nuhu da kansa.
Ali Nuhu ya gaya min wannan. Rahama Hassan mace ce da ta zo tana kira na Uncle Al'amin, ta ce, "Uncle Al'amin, gaskiya gaskiya you are the best." Na ce, "A ni dai I'm among the best."
Eh, kada a tura ka ka je ka fada.
Ba wani kai yawa. Malam Aminu Saira kawai ɗaga min hannu yayi. Shi da ake magana ya ce a dama na san zai iya.
Ya ga. Eh.
Kyamaraman ɗin ɗan uwana ne, Awwal Ali.
Ai.
Ɗan uwana ne, ban zancen mun haɗu a industry, a ba industry muka haɗu, ɗan uwana ne.
Amma
Shi ma bayan an gama sun ya ce min gaskiya ka burge ni. Aka zo medium shot na bayar, close up na bayar, the same. Yakubu yan Kumo sai bugu yake an yi za a yi an yana zuwa aka ce mishi wallahi an yi shi perfect, wallahi sai da ya zo shi ma ya gaishe ni. So ire-ire irin waɗannan abubuwa idan ina samun kwanciyar hankali kuma ana encouraging ɗina.
kana samun kwanciyar hankali, eh, kuma suna ƙara maka. Gaskiya ne.
Ba a gama fim ɗin nan ba sai Malam Aminu Saira sai ya ɗauko script ɗin Makahon Gida ya ce min babba, da yake babba suke kira na, babba ga wannan, insha Allah za mu sa daɗin shi nan ba da daɗewa ba. Ya rubuta character name ɗina. Na je na kalla sai na ga ai kusan ma ni ne zan ja fim ɗin Makahon Gida.
Na.
Makahon Gida na ɗaya daga cikin fim ɗin da nake alfahari da shi. Ina gama Makahon Gida, Malam Aminu Saira sake ɗauko script ɗin Fari da Baƙi ce babba ga wannan kuma. To sai ina Allah Allah dinga zuwa aikin Aminu Saira saboda ni riba ce a guda, in na zo na gama wannan zan tafi da wannan.
Za ka tafi da wannan, gaskiya ne.
To kaji dalilin da isa yawwa.
Kuma ana biya, akwai fahimta, akwai kwanciyar hankali, akwai samun nutsuwa da abin da ake.
Wayyo, wayyo, wayyo. Shi yasa a kowane lokaci nake wa masoya na fatan alkhairi, ba don komai ba saboda ni masoya na masoya na ne. Ko da wani dalili ya kasance masoya na ni suna min uzuri, dalili saboda rayuwa tana da buƙatar ka dinga wa ɗan uwanka uzuri. Ban ce sauran daraktocin ba sa min ƙoƙari ba, kowane darakto da irin ƙoƙarinsa, kuma duk mutumin da ya ƙoƙari ka faɗa. Na yi aiki da darakto kusan a industry wani darakto ne ma ni ban yi aiki da shi ba ne.
Ka shiga.
Duk wani wanda yake amsa sunansa wallahi na shiga kamfaninsa na aiki da shi.
Gaskiya ne.
Duk wani kamfani da yake amsa sunansa na yi aiki da su.
Amma Alamin Buhari, muna magana akan darakta wanda ka fi daɗin ake shirka Malam Aminu Saira. Ba kai ba, ba kuma mutane suke cikin masana'antar fim ba. Hatta mutanen da suke wajen gari sun yadda sun amince cewa Malam Aminu Saira ya yi shura, ya kawo canji a wannan zaman da muke cikin fina-finan Hausa.
Gaskiya ne.
Amma a yau ina Malam Aminu Saira yake?
Na.
Malam Aminu Saira ya samu wani tagomashi daga gwamnatin tarayya na aje a bunƙasa harkar fim,
Na. Na.
amma sun koma gona.
To, haka suka yi?
Wala biyu haka suka yi, ko baka sani ba?
To, eh to gaskiya yanzu dai na ji a bakinka.
Dalili ko da yasa na ce yanzu na ji a bakinka, saboda a lokacin da gwamnati ta kawo tallafi wa wasu daga cikin manyanmu na industry, na san wannan zancen.
Eh.
Sannan kuma ba zan iya lissafa maka mutum uku a jere wanda suka karɓi wannan tallafin ba, amma an ce mutane da yawa sun karɓa. So wani abu ne a rayuwa irin tawa, ni Al'amin Buhari, ba na yin abin da bai shafe ni ba, ba na kuma tsoma bakina akan abin da bai shafe ni ba, saboda hadisin annabi ne.
Na. Haka. In ana maganar shafa indirectly,
Eh, a abin da nake nufi shine an ba su, I was expecting da aka ba su kuɗi su yawwa, kawai zan ji kira ne kamar yadda aka saba.
za a zo a bunƙasa.
Al'amin, eh, ran kaza ga wata kaza ga script ɗinmu nan ka karanta. To da yake tun kafin ma a karɓi tallafin, yake ka san shi ta rayuwa juyi juyi ne.
Na.
Lokacin da ta juyo kaina zaka ji sai in yi wata bana gida, ban je gurin iyali na ba. Ni ne Gombe, ni ne Kano, ni ne Kaduna, Bauchi, Abuja, ko ina ana shooting film.
Kana na duka.
Ka fahimce ni? Da abin ya sake juyawa sai in kai sati kwana 10 ma ni ban fita shooting ba, amma ina can na wasu harkoki na, tun da ka sai ta harka yana da kyau ka dan raba kafa saboda hali na rayuwa.
Gaskiya ne.
So duk da haka ban fidda ran cewa suna nan suna ci gaba da harkokin ba. Ba zan bincike ka a Papa Laji kwana biyu, a kai ma ai ka mun fim mai sunan fim ɗin nan, fim din Rahama Hassan ɗin nan, ai lokacin da ya Birnin Masoya, da muka gama Birnin Masoya, na san kana can kana yin wasu project ɗinka.
Birnin Masoya.
Ni abin da na sa a raina shine in ya juyo ta kaina dole zaka neme ni.
Ta, Musa wani amala. Mu koma wani producer ne ka fi jin daɗin aiki da shi wanda idan ya kira ka kana samun nutsuwa sosai?
AS Mai Kwai.
AS Mai Kwai.
Eh, kaga ai da ka tambaye ni akan daraktoci sai da na dan tsaya na ga, amma wannan kana tambaya na ce directly na ce maka AS Mai Kwai.
Saboda AS Mai Kwai ta kasance cewa kamar kai wani babban jigo ne a duk ayyukan kamfaninsa.
Wato AS Mai Kwai kafin ma ya fara kira na aiki amini na ne.
Okay.
Yana ƙaunata saboda idan ya kalli fina-finanmu sai ya jinjina mu.
Eh.
Kuma yana yin films ɗin.
Na.
Kuma ina zuwa set ɗinsa.
Na.
Amma abin da nake so ka daɗa fahimta ko masu saurara su fahimta shine shi fa fim duk yadda kake da mutum idan role bai kira ka ba, baya da za a yi ka zo ka yi.
But like,
Yanzu misali sai fina-finan, yanzu kamar misali fim ɗinsa na Ƙona Gari, ina set ɗin aka yi, ina aiki da Imrana S. Ashir. Yana yi muna yi. Kuma in je a yi ta hira a yi ta ihu ma ana abin nan, tunda in ka ga masoyinka dole za a yi jinjina an kwana biyu ba a haɗu ba.
za ka na kuma baka da wani jadawali da
To kaga ba na cikin fim ɗin kuma ban damu ba. Dalili saboda ni na san in rabo na ya fito ko kuma role ɗina ya fito duk inda nake za a neme ni.
za a kira gaskiya ne.
Kuma sun na neme ni wasu ayyukansu a ba sai ga yayi clashing da wani date ɗin da na karɓa na wasu mutanen. Haka zan haƙura saboda ni a ƙa'idata duk mutumin da ya fara bani aiki ko babba ko ƙarami, idan wani ya kira ni in zo mar aiki ko ya girma wannan ɗin, ba zan ce zan fasa yin wannan ba saboda me abin juyi juyi ne. Za ta iya juyawa kaga babba ya zama ƙarami, ƙaramin ya zama babba. Kaga ƙaramin kuma zai iya tuna cewa lokacin da nake ƙarami fa kana ɗaya daga cikin mutanen da
Alamin Buhari, da baka zama Alamin Buhari ɗan fim ba, da me za ka zama?
eh. To ka san shi duk abin da kaga mutum ya zama a rayuwa ƙaddararsa ce. Kafin yi tuƙin mota na yi sana'o'i daban. Kai har da ko na yi don in ciyar da kaina.
Na.
Ka fahimce ni? So na zo na kama yayana ya koya min tuƙin mota, na zo na kama tuƙin mota. Ina cikin tuƙin mota kuma Allah ya kawo mun harkar fim. Ko akwai zamanin da na bar tuƙin mota na kama harkar fim. Sai zamana kuma wani yanayi na rayuwa sai zo sai ya shafe ni. Sai zamana cewa ban jin daɗin al'amura kwata-kwata. Taro sisi baya shigowa. Sai na ga to ai da ƙarfina bai ƙare ba.
Na.
In koma sana'ata ta tuƙin mota ma tunda daidai gwargwado an ɗan sanna harkar fim, in role ɗina ya taso a neme ni a maimakon zauna ina jira.
Za a nemi ka. Kana jira ba kuma abin.
Ina da iyali kuma abubuwa sun kasa garawa, sai na koma tuƙi. Da na koma tuƙi sai na ga tuƙin ba kamar da ba, ya canja. Sai na sake yin tsalle sai na koma Abuja. Sai na je na sami jama'a da na sani, na ce ina neman tuƙi na manyan mutane, ni ina son zama driver. Sai aka haɗa da wani ɗan majalisa Inyamuri ne yake representing ɗin Anambra State.
Great. Na.
Sunan shi Ubanisi. Yana representing ɗin wani gefe daga Anambra. So na fara aiki da shi, ina tuƙa shi har Allah ya sa na sake yin tsalle daga hannunsa na sake dawo wani ɗan majalisar mu na Jos North, Shehu Sale Hassan, da ya gani ya ce me nake a garin nan, na ce ranka dai kaji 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 kaji. Sai ce a to zaka bar shi zaka yi kuwa. Da muka zo zaɓen 2007 ya faɗa zaɓe, Ya sallame ni, ya mun kyakkyawar sallama. Da na gani lalle na fara ganin gaba, ya ce to industry ya kamata in dawo. To na dawo ko sai na fara producing film.
Naka na kanka.
Nawa na kaina. A wannan lokacin na yi producing ɗin Taska, Mataki, Hujja, Amsa, Mizanin Zuciya.
Ka ja jari.
La ilaha illallah.
So masu kallon mu, muna tare da Alamin Buhari, inda muke tattauna da shi a cikin shirinmu na Tauraron Mako. Alamin Buhari, za mu so mu ji wace jaruma ce ka fi jin daɗin kai aiki da ita a matsayin mata ko
Wato Wato kowace aka haɗa da ita ina jin daɗin aiki da ita, amma magana ta gaskiya babu kamar Jamila Na Gudu, wacce za ta fito a matata ko budurwata, ko kuma misali in fito negative tana da miji ma in bibiye ta, na jin daɗin aiki da Jamila Na Gudu.
wani aboki aiki.
Wacce za ta fito a 'yata kuma a fim, wallahi ina son in ga an haɗa da Tsamiya.
Ko?
Wannan magana ce ta gaskiya.
Wani jarumi ka fi jin daɗin kai aiki da shi a zan ko actor ɗinka?
Eh, jarumin da na fi so yin aiki da shi, jaruman kusan duk ina son yin aiki da su. Dalili ko shine saboda mafi yawancin jaruman da ake haɗa da su mutane ne wanda suna son sana'ar. Ka san ko in mutum na son abu zai dinga ba da abin yadda ya kamata. So duk jarumin da aka haɗa da shi, ko in zo in supporting ɗin shi, ko in zo in confronting ɗin shi, mu zama muna opposite juna, muna challenging juna, ina son in haɗu da actor da shi ma yana son abun, ni ma ina so. To kaga an haɗu kenan da an dace.
Alamin Buhari, daga kasancewa ka ɗan fim zuwa yanzu, ka taɓa ganin wata yarinya a cikin masana'antar da ka ce wani yarinya da za ta amince da za ku iya daidaita ku yi aure?
Gaskiya suna da yawa, sai dai kawai bana tayawa.
Alamin Buhari, a matsayin na Alamin Buhari wanda ya cikin masana'antar fim, akwai wata taɓa zuwa ta kanas ta Kano ta ce gaskiya kai mata tana son ka da aure?
A 'yan fim ko kuma a 'yan kallo?
Ba 'yan kallo, a cikin 'yan fim.
A cikin 'yan fim gaskiya babu.
Ba taɓa zuwa an taya?
Eh, ba taɓa zuwa an taya ni ba gaskiya.
Kila kai ba hannunsa bane ba.
Eh, a ba wai hannu bane, magana ta gaskiya babu fuska ne.
Ba fuska.
Saboda ni ina da wani irin hali, magana ta gaskiya, idan kafin ka zo kusa da ni nakan iya ƙoƙari na in karanci ya kake, ko namiji ne, dan na fahimci kana da ɗagawa ko kana son wulaƙanta mutane ko kuma kana da son wasanni irin na banza da sauransu. To ni sai daga ni ba gefe na ba ne tsakani da Allah. To ina da ɗaura fuskata, amma a cikin zuciyata ba haka ba ne. Kawai na ɗaura fuskata ne kafin mu saba da kai in gane ya kake. Daga zarar kuma na gane ya kake, idan ka je wani guri aka ce Al'amin ya fiye da ke, ya fiye fuska, baya dariya, sai abin ya baka mamaki. Al'amin ɗin da na sani a ba zai yiwu ba.
Alamin Buhari, wani irin abinci ne ka fi so ka ci normal hankalinka a kwance?
A da ko a yanzu?
A yanzu.
A yanzu tsakani da Allah, wato ina son in ci tuwon alkama da miyar kuɓewa.
Kubewa ɗanya ko bushashe?
Duka.
Ok. Da kifi ko ganda ko?
Kifi.
Kifi. Ok. Wace irin mota ka fi so ka hau?
A maganar mota kuma duk da Allah ya bani hawa zan hau. Ni dai zai tsohuwar mota nake hawa. To duk wacce Allah ya bani dai mai lafiya kar ta dinga wahalar da ni.
So idan ana magana na sutura, wace irin sutura ce ta kwanta maka?
Ƙananan kaya.
Suka fi so.
Eh, ina son sa shirt da wando ko t-shirt da jeans. Ina son sa su. Yanayi ne ya juya da kawai gaba ɗaya yanzu na koma ina amfani da dogayen kaya. Da ni ran Juma'a ma ba za a gani da dogon riga tsakani da Allah. Matata ta yi ta yi, na zai ƙyale lokaci zai zo. Sai gashi lokacin ya zo kuma ni da kaina nake ɗiɗɗinka su, nake ajiye su yawwa. So nakan yi ƙoƙarin sa su, amma dai magana ta gaskiya in soyayya ce na fi son sa shirt da wando.
Alamin Buhari, menene saƙonka ga masoya?
Saƙona ga masoya shine ina roƙon masoyana da masoyanmu mu masu shirya fina-finan Hausa da su dinga yi mana uzuri. Abin da nake nufi da su dinga mana uzuri shine masoyanmu ala kulli halin idan suka gan mu, su tunaninsu yadda suke ganin mu a TV kamar suna ganin mu a zahiri ne, mun da su mun saba. Mu kuma idan muka ga sun tunkare mu muna kallon bakon fuska ne yana zuwa gare mu. So yanayin yadda za mu yi mu'amala da su, saboda baka san da wani irin manufa mutum ya zo gurinka ba, za ka dan kame sai ka dan nutsu sannan ka ga ya za ka fuskanci mutum. To shi ko idan ya zo zai dinga ganin cewa ai tana na saba ganin ka, wani ma idan ya zo sai ga yana ya ne irin kaga kuma ya ne, ko kai yanzu ba zan zo maka da ya ne fa falaji ba, saboda ba da haka muka saba ba.
Magana ta gaskiya, sai dai a Babalaji, salamu alaikum, na gajiya, lafiya, da haka muka saba da kai. To ballantana shi da bai taba gani na ba, amma shi a tunaninsa ya taba gani saboda kullum yana gani na a TV. To su dinga mana uzuri, ko kuma waɗansu su samu lambar wayar mu. Dukkan mu aktocin nan, mazan mu da matan mu, babu wanda baya kin ɗaukan waya, sai dai yana jin tsoro ne saboda in ya sa a kunne ana gaya masa bakar magana ko a zage shi. Yanzu a ɗaukan waya ce, bari ba da misali da kaina, wallahi su matallahi wata rana ina zaune a gaban ƴaƴana da matata, wani ya bugo min waya ce salamu alaikum, a bai ce salamu alaikum, Al'amin Buhari ne? Sai na ji jin tunda na daga ya zan yi da Al'amin Buhari kake magana, sai ce ɗan bura uba shege. Sai na ce mishi na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ya sake lafta min zagi. Sai na ce bawan Allah, ni da kai sai mun tsaya a gaban Allah ka faɗi dalilin da ya sa ka zage ni. Ket sai kashe wayarsa. Wallahi bai kai minti 3 cikakke ba sai sake kira, sai na sake ɗauka. Sai na ce baka gama zagin ba ne zaka karasa? Sai ce Al'amin Buhari, kai wa Allah, kai wa ma'aikin Allah, ka yafe mun. Sai ce zan yafe ma bisa sharaɗin sai ka gaya min dalilin da yasa ka zage ni. Sai ce ba dalili. Sai na ce na yafe ma. Wallahi haka ta faru da ni.
Haka kawai.
Haka kawai. An sha a turo min text a mun fatan alkhairi, an sha a turo min text a ɓata ni. Sai in tura da reply cewa na gode, amma za ka faɗi dalilin zagi na a gaban Allah tunda ni na san zan mutu, kai ma za ka mutu. Sai kuma a tura to da Allah ka yi haƙuri. To idan mutane da yawa za su zama iri na, dan an zage ka ka yi haƙuri, saboda ai ya zo a cikin tarihi. Sayyidina Abubakar suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bawan Allah ya zo yana ta zagin Sayyidina Abubakar. Manzo Allah bai tanka ba, Sayyidina Abubakar bai tanka ba. Sai Sayyidina Abubakar sai ga zagin yayi yawa. A'a, kuma Sayyidina Abubakar. Sai shi wannan, sai Sayyidina Abubakar sai ga to manzo Allah bai yi magana ba, ni barin rama kawai. Sai Sayyidina Abubakar sai rama, yana rama sai manzo Allah ya tashi tafi abin shi. To sai zaman kuma zagin da ake Sayyidina Abubakar ba shi ya fi bata mara rai ba, sai tafiyar da manzo Allah ya yi kuma ransa ya ɓaci. Shikenan sai Sayyidina Abubakar sai ya samu lokaci, sai samu manzo Allah, ya Rasulullahi, muna zaune tare da kai a majalisa, wani ya zo yana ta zagi na, baka rama mun ba, baka hana shi ba, ni kuma na rama ranka ya ɓaci. Sai ya ce a lokacin da yake zagin ka baka rama ba, Allah ya turo mala'iku suna rama maka, sai abin ya mun daɗi. Amma daga lokacin da ka ce bari ka rama, sai wannan mala'iku sai suka tafi abin, sai Allah ya sauko da Iblis, saboda shi abin da Iblis yake so kenan. Sai manzo Allah ya ce kuma sanin kanka ni ba na zama tare da Iblis. To kaga wannan tarihi ne na mu musulmai mu koyi da wannan. To da wannan dalili yasa ni in ka zage ni ba zan rama ba, ni na san Allah zai rama mu. Da wannan dalili yasa in ka ci amana ta ba zan ce maka kala ba, ni na san Allah zai saka mu. To wannan yana daga cikin irin halayya irin tawa.
Masu kallon mu duka duka ne kuma ta ce mana iya tagon wannan shirin namu tare da Alamin Buhari. Alamin Buhari, assalamu alaikum.
To masu sauraron mu, ni Alamin Buhari ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairi a kodon lokaci. Wannan shiri da kuke kallo kuma shiri ne mai ma'ana, shiri ne wadda za ku daɗa fahimtar mu 'yan wasan Hausa yaya muke, yaya halayyar mu take, ya mu'amalar mu da mutane take. To idan kuna sauraron wannan shiri, da yardar Allah za ku daɗa fahimtar mu kuma za ku daɗa ƙaunatar mu. Abubuwan da za su ke jawowa kuke hantarar mu ko kuke kyamar mu, idan kuna sauraron wannan shiri za ku daɗa fahimtar cewa abin da muke ake mana zargi a kai ba halayyar mu wace. Mu mutane ne kamar ku, mu masu sallah ne kamar ku in kuna sallah, mu kuma masu roƙon Allah ya sanya mu ne cikin dausayin Aljannatul Firdausi tare da ku masu kallon mu insha Allah.
So, ma salam.
Bi salam.